Cewa assalamu alaikum malam, mutum ne ya je neman aure sai aka sanya masa wasu sharuɗa da ba su cikin littafin Allah, sai ya yarda ya karɓa da nuhin zai saba wa ƙa'idodinsu, saboda hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wani sharaɗi da baya cikin littafin Allah ko da ya kai sharaɗi 100 to banza ne. Shin ko akwai laifi a cikin aikata haka?
Wato bai kamata tun asali ka karɓi sharaɗin ba, tunda ka san barna ne, tunda annabi ya ce kullu sharɗin laisa fi kitabillahi fa huwa batilun, duka wani sharaɗi da bai cikin littafin Allah barna ne. To bai kamata ka yadda a yi barnar da kai ba tun farko, kada ka karɓi wannan sharaɗin. An fahimci wannan? Sannan akwai sharuɗan da shari'a bata haramta ba, duk da yake Allah bai ambace su ba, amma kuma ya ba da dama ana iya a yi su, musamman abin da ya shafi aure. Iyaye suna da damar su yi wasu sharuɗa da kai. An fahimci wannan? Suna da damar su yi sharuɗa da kai waɗanda waɗannan sharuɗan abin da za a sanya maka ciki bai kai ga a saba ma Allah ba. Bai yiwa a yi maka sharaɗi a ce sai in ka yarda ‘yarmu za ta riƙa zuwa tana fitar batsa. Kaga wannan ba sharaɗi ba ne ko? Amma akwai gidajen da za su ce to sai in ka yarda idan za ka aure ‘yanmu, sai in ka yarda za ka riƙa ta da mutunci, sai in ka yarda za ka aji ta cikin gida, ba za ka bari tana fita kamar yadda mun ga sauran matan kana fita ba. Sai in to akwai sharuɗa masu yawa ko waɗanda suna iya sharɗanta maka su. An fahimci wannan? Duka ba a haramta ba, sai dai kuma akwai sharuɗa masu nauyi waɗanda za su yi maka wahalar cikawa. To su waɗannan malamai sun karhanta a yi su, musamman wasu al'adu namu waɗanda gabanin a yi aure sai an sharɗanta maka sai ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza. Waɗanda waɗannan abubuwan suke sa al'amari ya nauyi. Ga samari na neman aure amma babu dama, ga 'yan matan kuma sun cika gidaje babu masu neman su, ko sun zo ƙarya ce suke yi kawai. Kai kanka ka san da cewa idan ka gan shi bakin ƙofar gidanka ka san ƙarya ce kawai, sai dai in matarka da 'yarka sun fi ƙarfinka sannan ka sa ido kai kallo. Amma kana ji da ranka da lafiyarka, kana da ikon gidanka, ba za ka barin wane da wane da wane su zo bakin ƙofar gidanka su tsaya ba. Ka san ba su shirya ma aure ba. Don haka idan aka sassafta sai al'amari ya tafi cikin sauƙi. Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda.
Amin.
Ya aurar da yar shi ga Urwa dan Zubair. Urwa ya cimma Abdullahi a lokacin aikin hajji, ya mishi magana alhali yana dawafi. To Abdullahi dan Umar yana cikin masu fahimtar idan ana dawafi ba a wata magana, sai ke karɓa mishi. Saboda annabi ya ce dawafi kamar sallah yake. To wasu ka ce a'a, ai kamar sallah yake wajen wasu hukunce hukunce, amma ya saba masalla wajen wasu. Haka dai aka yi saɓani. Shi dai Abdullahi da Umar ya ce in dai ba shari'a ta hito ta nuna wannan abin ya keɓantu ga dawafi ba, to duk abin da yake cikin sallah na shari'a yana cikin dawafi. Don haka bai magana, ya ƙyale shi. Sai da suka dawo garin Madina ya ce ya kai Urwa, na ji kamin magana ko baka sake ce mini komi ba. Maganar ‘yata wadda kai mini kace kana son aurenta. Ya ce eh to na maka magana a lokacin sai na je baka karɓa mini ba, ina zaton cewa baka son ya aure ta ne. Ya ce ba haka ba ne. Ya ce ai irinka babu wanda ke musun ya auren maka, ga ka malamin addini, mahaifinka Zubairu dan Awwam dogarin manzon Allah ne, yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Mahaifiyarka Asma'u, Asma'u ɗaya Abubakar As-Siddiq, don haka jika Abubakar hake kuma. Sannan Asma'u ɗin nan kuma ba karama bace, saboda ga ƙanwata nan. Asma'u ɗin nan ga ƙanwata nan Aisha ko matar Annabi ce. Da babban gida kake, ai ba za a hana maka ba. Ya ce to kana da abin sadaki? Ya ce menene? Ya ce kana da sule ɗaya? Ya ce a wace to kawo. Ya ce amma riƙe. Ya ce a kira min ‘ya'yana. An ka kira Abdura, an ka kira wannan Salim, an ka kirawo hadda bawan shi wannan Maula Ibn Umar Nafi da sauran sun ka zo sun ka zauna. Ya ce to kun ga sule nan na sadakin wance ne, don haka daga yau ta zama matar wani. Sun ka ce sun shi da sai ce to a ji a faɗa mata ta shirya yanzu yanzu ga ta hito ta bi mijinta. Wannan ba tatsuniya ba ce, yana cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala na Alhafiz Zahabi. An fahimci wannan? To kun ga ana irin haka, na tabbatar da cewa babu abin da ke sa Malam Bello ko Baba Hayatu su kai yanzu ba su yi aure ba.
Allah maɗauke sarki ya taimake mu.
Assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Muna neman ƙarin bayani game da auren mu Yarbawa, don mu ba mu ɗaura aure sai mun haihu sannan a ɗaura aure, shin ya halatta?
Ban gane abin da suke nufi da ɗaura aure ba. Ba a ba da sadaki kawai a yi zaman banza sai an haihu. To wannan kaga zina ce aka yi. Amma ƙa'ida ta musulunci za a biya sadaki, a zo gaban shidannu, ga waliyai an bayar an karɓa. Sai dai kuma akwai wata matsala a ƙasar Hausa wanda kuna ganin mafi yawanci ustazai sun fi samun wannan matsalan. Ya ɗibi sadaki ya bayar, sai ga mata ta halatta gare shi ko? Tun da an ce la nikaha illa bi sadaqin wa waliyin ko wa shahidaini, babu aure sai da sadaki da wali da kuma shaidu biyu. To ga sadaki an bayar, an ce an yanka sadaki 10,000 ko 20, ga waliyi kuma na yarinya ya karɓi sadakin, sannan ga shaidun da an ka kira da tijawan shiya suka zauna, sai ga mata ta zama tashi. To a nan ana dibin urfi ga jama'a. Ga kowane lokaci shari'a takan dibi manufa al'umma, manufa mutanen Makka da suke auren su daban, mutanen Madina da suke auren su daban. Annabi da ya koma garin Madina da zama, sai da ya hori mutanen Makka su biyan da mutanen Madina ke yi. An fahimta? Ma'ana anan idan ka bayar da sadakin, in har kana so ta halatta gare ka, to ai sharaɗi tun da nan. To ba a kan sharaɗin da kun ka saba da shi ku Hausawa ba. Zan ba da sadaki a kan sharaɗin daga yau mata ta zama tauta halatta gare ni. Domin yawa yawa iyayen ɗiyan abin da suke dubi kamar ajiya ce kai ka bayar, irin taimaka ni in taimaki ka nan da ake yi. Su dai za a ɗaura aure suna nan matse, 'yan gadajen nan suke so su yi, sun masu ko kaka su samu abin da za su yi. 'Yan gadajen kuɗi suke nema, ko babu inda ake samun rancen su. Kai kuma kullum tunani kake yi, idan fa ba a kai sadakin nan ba, ba mamaki wani kansila na iya zuwa ya a bashi. Don haka kana cikin zulumi, su ma suna cikin zulumi. To ka ba da kuɗin, ga shaidu an ba da kuɗi, amma ba an ba da kuɗin aure ba, ka ba da kuɗin aure a jiya. Akwai ranar da za a gabatar da auren, shaidun su zo a yi auren. Su da tasu manufa daban. Don haka sun karɓi kuɗin da wannan manufar ci, ta yadda gobe in sun kaji ko ba su gamsu ba, suna iya mai maka da kuɗinka. Da ko sun yarda da aure ne suka bayar a wannan lokacin, ko sun ji bai musu ba, su iya mayar da kuɗi. An fahimci wannan? Don haka su manufarsu daban, kai manufarka daban. To gabanin ka zartar da hukunci akan mutum sai ka karantar da shi. Ina da maganganu kusan magana za ta kai 30 zuwa 40 a littafin Majmu'u Fatawa na Shekul Islam Ibn Taymiyyah, waɗanda suke nuna cewa lalle lalle al'adan mutane fa musulunci bai haramta ta ba, sai in al'adan ta zo ta ce shari'a baki iya ba, Allah ya ce kaza, al'ada ta ce ƙarya ne, to nan ne ake aje al'ada. An fahimci wannan? To su ga al'adan su kuma wannan bata saba ma shari'a ba, a amshi kuɗin ka aje, idan ranar auren ta zo kuma za a ɗauka kuɗi a sake halartuwa da su. Sai a ce to ga kuɗin wane nan ya bayar, mun ba shi ya karɓa kaza, a zo nan an tara jama'a ko? Ko ba haka ake yi ba? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Don ka bayar da sadaki, in har kana son daga lokacin ta halatta gare ka, to ka sanya musu wannan bayanin cewa wannan sadaki na na bayar a matsayin na ɗaura aure da wanci. Wani taro da za ku sake yi nan gaba al'ada ku ce za ku yi, amma ni dai mata ta ce yanzu ina da iko in ɗauke ta yanzu ta koma gidana ma ta tare. Idan suka yarda da haka shikenan yayi. Amma idan ba su yarda da haka ba, to sai ka karɓi kuɗinka ka je inda aka yarda da haka ka yi aure. An fahimci wannan? Kada ka matsa musu ka ce kuma sai sun yarda da taka ka'ida. Allah madaukin sarki ya taimake mu. A hadisin ba a ce lalle lalle da ka ba da sadaki aure yayi ba. Akwai niyya cikin wannan al'amarin, kuma niyyar nan ta shiga cikin kowane aiki. Ga niyyar su ba su anshi kuɗin da niyyar sun ɗaura maka aure ba. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya taimake mu.
Tambaya ta ƙarshe da zamu karanta yake cewa, Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce, idan mace ta haihu a cikin watan azumi, ko akwai wani sauƙi da ta samu wajen ranka wannan azumin, ko kuwa dole sai ta ranka shi?
Ban gane abin da ke nufi ta cikin azumi ta haihu ko? Azumin ta sha shi ne kan shayar da ɗa ko kuma kan cikinta da ya tsufa? Idan ta shayar a kan cikinta ne da ya tsufa misali, to tana matsayin mara lafiya ko? Kun ga hukuncin mara lafiya gare ta. Idan kuma bayan ta haihu ne ta shayar, Ta sha azumi, to tana matsayin murdi'a, mace wadda take mai shayar da ɗa nono. An fahimci wannan? Mai shayar da ɗa nono kuma tana cikin wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun. Menene fidyarsu? Ta'amu miskin. Wato wanda yake yana iya ya azumi ga ƙa'idar da shari'a take, wanda yake yana iya ya azumin, amma in yayi yana iya samun cuta ga jikin shi, sannan yana iya samun cuta kila ga abin da ke cikin cikin shi ko abin da ke shayarwa. To wannan ba ranka azumi zai ba, bayan sallah Allah ya mishi rangwame, zai ciyar ne. An fahimci wannan? Ko kuma ran da duk ya sha shi on that very day ya ciyar da miskini. Haka ma tsoho wanda ya tsuha ƙwarai, shi ma haka zai yi, domin tsohon na iya azumin, amma idan ya azumi yana iya zama mishi wani ciwo, saboda dukkanin gaban jikin shi, organs nashi gaba ɗaya sun yi weak. Don haka gaban shi ba su aiki da ya kamata. Idan babu supply na abinci at any time, dattijo na iya faɗuwa ko? Kun ga an yi ɓanna kenan. To shari'a ba ta son ɓannar, sai ta ce ya ciyar. Wa alal ladhina yutiquna, waɗanda suna iyawa amma bayan sun yi wani abu ke biyowa baya, to su ga hukuncin su nan. Shi kuma mara lafiya fa, wanda a tun bai yi azumi ma bai da lafiya, to shi kuma sai aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, shi kuma zai ranka azumin a wasu kwanaki na daban, shi ba ciyarwa zai ba, ranka zai yi. An fahimci wannan? Hukunce hukunce ne guda biyu mabambanta. Abdullahi bin Abbas duka ya karantar da waɗannan, habarul umma. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To wannan ta sha mana kai, kusan ta maimaita tambayan ga wai take cewa a bukke ta ce wani yake son ta, tana ta walakanta shi, daga ƙarshe dai har ya komo gare ta. To ita wai abin da take tambaya, shin ba ta da laifi wurin Allah?
Eh. Ba ta laifi wurin Allah, sai dai tana da laifi wurin mata ko? Domin ba za su iya yafewa gare ta ba, na tabbata, kuma zai zama abin faɗi, amma dai ga Allah babu laifi. Ko da yana son waccan, babu laifin komi, kawai yau ya canza ra'ayi, to yana da ikon matsodi ba a ƙulla auren ba, to yana da ikon ya dawo ya aure wadda yake so. An fahimci wannan? Babu laifi. Wannan kuskure ne a ce wai ya komo yana son abukiyan matar shi ko makamanci wannan, kuskure ne. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye.